Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech. Ina muke kawo muku duk sababbin ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon muka tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗauka. Mun gode. A cikin wannan bidiyon za mu magana ne a cikakka akan Bybit, wacce idan muka gama wannan bidiyon, duk wanda bai gane wani abu da muka yi bayani ba a cikin wannan bidiyon, kai tsaye zai iya yin magana a comment section domin mu ƙara ba shi bayani inda zai fahimta. A taƙaice dai muna so a wato mutane da dama ka je ka registration da partnership link namu. Bayan ka yi registration, ka tabbatar da ka yi KYC ɗinka, wato identity verification, wanda idan ka yi identity verification ɗinka, sannan kuma identity verification ka samu ka yi shi da BVN, saboda shi za su iya su yi maka shi cikin minti 2 ba tare da ɓata lokaci ba. So da zaran ka yi KYC ɗinka, za ka ga cewa kuma za su baka bonus a kowa da irin yanayin da suke bashi. Idan ma ba su baka bonus ba, za ka ga akwai wani wuri ga yanan wurin, wato reward hub. Idan dai haɗa link ɗin maka registration, idan ka danna wurin, alal misali kamar haka, zai buɗe maka. Idan ya buɗe maka kuma, zai gwada maka inda za ka danna domin ka receive reward ɗinka. Wani kuma kawai da ya buɗe za su bashi automatic wasu $5, wasu $10, wasu $20. Wannan kuma dukansu za ka iya ka zo ka ɗan fara trading da su kafin kai ma ka zuba wato naka. So wani zai ce shi bai iya trading ba ko kuma bai ma sanya ma abin yake ba gaba ɗaya. Insha Allahu, idan dai kana tare da wannan channel ɗin namu, akwai Telegram group da muka buɗe, wanda duk wanda ya KYC kuma an bashi bonus ko kuma ya deposit kuɗin shi, zai iya shiga wannan group ɗin namu. A hankali muna ba da signal har mutum ya zo ya koya, ya kasance yana yin trading ɗin da kanshi. So kafin dai in cika ku da surutu, a ya ake registration, ya kuma ake yin KYC? Kai tsaye akwai link ɗinmu na wato da muka aje a cikin Telegram channel namu, wanda kuma ko da ba Telegram ba, a ƙasan bidiyon nan zaka samu wannan link ɗin, ka je ka registration. Da farko kai zaka danna kan wannan link ɗin, gashi nan wurin da muka zagaye, shine partnership link namu, wanda kana danna shi zai kai ka a cikin wato browser ɗin da kake amfani da ita. Da ya kawo ka cikin browser da kake amfani da, zai buɗe maka kamar yadda kuka ga ya buɗe min haka. Da farko za ka kasance nan ka sa email address ɗinka. Email address ɗinka ka tabbatar da wanda zaka iya karɓar saƙo ne da shi ba tare da ɓata lokaci ba. Na biyu nan zai ce ka zaɓi password, ka zaɓi password wanda ka san cewa ba za ka manta shi ba ko da yaushe. A nan wurin kawai kuma wannan shi kuma a referral code ɗinmu ne, automatic haka yake. In dai ka registration da partnership link namu, su za ka same shi. A nan wurin da ka gama sanya komai da komai, sai ka danna shi nan wurin "Get my welcome gift". Idan ka danna "Get my welcome gift", shikenan, kuma zai baka dama kai downloading application din a cikin wayarka. So da zaran kai downloading application din a cikin wayarka, za ku gani cewa yana da abubuwa kala-kala a Bybit. So bayan nan wurin da kai downloading application din a cikin wayarka, shine zai bude maka irin na haka, amma zai ce maka kuma kai login. Zaka sanya a information ɗinka da kai sanya a cikin can website ɗinsu kai registration, so zaka sanya shi nan wurin, wanda zai baka dama kai login. Mutane suna tunanin cewa Bybit kamar platform ne, kamar platform ne. Bybit ba platform bane, Bybit exchanger ce kamar yadda ka san Binance. Zaka iya ka aje kuɗinka, USDT, duk wani coins da ka sani a duniya, zaka iya ka aje shi cikin wato Bybit. Bybit ana P2P da ita, zaka iya ka sai coins a cikinta, zaka iya ka sai da coins a cikinta, sannan kuma ana trading da sauransu. A cikin wannan bidiyon dai ni kawai ina so in gwada muku yadda zaka yi placing order da kuma yadda zaka yi executing order, sannan kuma ya zaka ɗauki wato screenshot ɗin alamun abin ɗinka ka tura a cikin group ɗinmu da muka buɗe. Da farko, bayan ka zo duka ka gama registration ɗinka, ka yi komai da komai, ka yi KYC, ka tabbatar da a wannan wurin an rubuta maka gashi nan wurin verified ko level 1 ko ma dai wani level ne. Idan level 1 ne kai, in ma level 2 kai, duk ɗaya ne, amma dai ka tabbatar da kai verification level 1 ma kaɗai ya ishe ka kai duk abin da za ka yi. So da kai wannan, kai tsaye idan ba su baka reward ba can wurin, ka zo ka danna wannan wurin, gashi nan "My reward". Idan ka danna "My reward", kawai sai ka danna "Claim reward" ɗin nan a ciki, za ka iya ka samu reward ɗinka. Bayan ka samu reward ɗinka, idan kai kana da kuɗi kana so kai depositing ne domin ka trading ka samu riba sosai kuma ka rinka cire riba ka, so za ka iya kai depositing. Ya ake depositing a cikin wannan exchanger ɗin? Kai tsaye idan kana so kai depositing a cikin Bybit exchanger, za ka fara a wato gama KYC ɗinka da komai da komai, sai ka taɓa ga wani ɗin inda na zagaye, wato asset. Idan ka taɓa kan asset, shine zai buɗe maka page kamar irin yadda nawa yake nan wurin. Kawai sai ka danna wannan wurin, gashi nan deposit. Idan ka danna kan deposit, to ya danganta kai me kake so ka turo a cikin wannan exchanger din. Zaka iya ka turo BTC, zaka iya ka turo ETC, zaka iya turo USDT, TRX, duk wani kala coins da ka sani akwai shi a duniya. Idan dai akwai shi, zaka iya ka turo shi cikin wato Bybit, sannan kuma zaka iya kai converting ɗin shi ka maida shi kan dala, domin da ita ne kadai zaka iya kai trading ɗin a cikin jin daɗi. So alal misali, je ka na zaɓi cewa zan turo dala, kawai sai in taɓa shi a nan wurin. Na taɓa nan cewa zan turo dala, za ku ga Bybit ya bani wato unique wallet address wanda zan turo wannan a USDT ɗin ciki, wanda kuma tana shigowa lafiyar za su yi confirming. Sannan kuma a nan wurin za ka zaɓi to a ina kake so ta je. Idan baka so sai ka zo sannan kai converting ka kai ta account ɗin da za ka je kai trading, kai tsaye a nan wurin kawai kana iya zaɓa a wani wuri kake so ta je. Za ka ga cewa a yanzu yana kan spot wallet ne. Nan akwai funding wallet, akwai kuma derivatives wallet. A derivatives wallet, a nan ne za mu rinka sanya USDT ɗinmu domin mu je mu trading. So kai tsaye in dai USDT za ka turo, kana iya kawai ka sanya ta anan ciki derivative wallet, ko kuma kawai ka zaɓi pound wallet, wanda kuma kowanne ka zaɓa a ciki USDT ɗinka za ta shigo, sannan za ta tsaya cikin wannan wallet ɗin. Sannan kuma za ka iya kai converting ɗinta ka maida ta cikin derivative wallet ɗin nan, domin da shi za mu yi amfani a wajen trading. So wannan kenan. A nan wurin kawai za ka kwafa wannan link ɗin, kana kwafewa sai ka je ka kai inda kake san kana da USDT TRC20, sai ka turo. Da ka turo shikenan kawai, insha Allah za ka ga abin ɗin ka shigo. Saboda anan za ka ga cewa gashi nan TRC20 suka sanya. Anan za ka iya ka taɓa idan ba TRC20 ke gare ka ba. Idan a ce kana da BEP20 ne, ERC20, gashi nan dai duk dollars nan, duk abubuwan dala ne. Amma gaskiya mostly wa'anda aka fi amfani da su guda biyu ne, daga TRC20 sai kuma BSC, wato BEP20. Amma dai zan fi ba da shawara idan kana da ita kai downloading na kai depositing na TRC20, domin ita ce za ta fi. So wannan kenan. So da kai wannan shikenan, sai ka komo back. Yanzu alal misali a ce mun yi dropping signal a cikin group ɗinmu na Telegram, kai ma kuma kana so kai placing trade, walau ka yi depositing ne, walau kuma za ka yi da bonus ɗin da suka baka ne, kowane za ka iya kai da shi. Idan bonus ɗin da suka baka $5 ce ko $7 ko $20 ko ma dala nawa ce, za ka iya ka fara trading da su. Amma ka sani ba za ka iya cire wannan $20 ɗin ba ko $10, sai dai ribar da ka samu idan ta haura a yawa za ka iya ka cire wannan ribai. So yanzu kai tsaye a ce mu mun yi registration, ko kuma a ce mun yi depositing ko mun yi registration, sun sanya mu kuɗi a cikin nan wurin spot wallet, ko kuma sun sanya a cikin derivatives wallet. Idan yana cikin derivatives wallet nan, so babu ruwan mu, baya ruwanka da sai ka ce wai kai transfer din shi ka maido shi. Idan kuma depositing kai, yana nan cikin stop, wato spot wallet, kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan wurin, gashi nan transfer. Idan ka taɓa transfer nan wurin, kawai za ka ga ya buɗe maka, sai ka zaɓi wani coins ne ka turo a cikin wannan wurin. So let's say USDT muka turo. So za ka ga cewa a nan wurin su sa maka pound wallet to derivatives wallet. So idan kuɗinka suna cikin pound wallet, shikenan kawai sai ka zo wannan wurin ka danna max. Alal misali kamar haka, idan dai akwai su, ko nawa ce ko dala nawa ce, za ka ga ta nuna maka nan wurin, sannan nan wurin ma kuma ta nuna maka. So bayan nan wurin kuma, idan ba cikin wannan funding wallet din yake ba, kana iya ka danna haka, sai ka taba spot wallet idan dalar ka tana ciki, ko kuma ka taɓa funding wallet, ko kuma idan kana so ka ɗauko ne daga derivatives wallet, kana iya kuma ka taɓa nan derivatives wallet, sai kai swapping ɗin shi daga can ya koma cikin duk kowane wallet kake so. So amma in dai kana so za ka yi trade ne, dole sai dai ka ɗauki kuɗinka daga irin funding wallet ko daga spot wallet, sai kai transfer ɗin shi into the derivatives wallet. So shikenan, yanzu a ce kuɗin mu na cikin pound wallet, muna so mu dawo da su a cikin derivatives wallet. So yanda yake haka kawai yayi. Anan kaɗai za mu danna max. Idan da a ce akwai kuɗi a ciki, za ku ga nuna muna. So da ka danna max, insha Allah zai baka dama, sai ce nan ka danna confirm. Kana danna confirm, kawai kuɗin ka zai fito daga cikin wannan funding wallet din, kawai zai ce kan derivatives wallet. So idan ya ce kan derivatives wallet, ko kuma a ce bonus aka baka ka maida shi kan derivatives wallet, kai tsaye muna sanya signal a kowace rana, a wani lokacin da safe, wani lokacin da yamma, wani lokacin da daddare, duk dai lokacin da ya kama muna sanyawa. Idan kuma kai baka shiga group din ba, bayan kai registration da partnership link da komai da komai da muka aje, kai tsaye sai ka danna kan wannan number, ita ce number WhatsApp, za ta kai ka cikin WhatsApp namu, sai ka mun magana, za ka tura mana UID ɗinka, mu tabbatar da cewa kai registration, kai KYC, za mu baka link na wato trading abunan namu. Wannan shine a group ɗinmu wanda muke sanya signal na trading. So yanzu alal misali kai kawai baka taba komai da komai ba, aka turo maka aka ce maka wannan shine signal ɗin da zaka yi amfani da shi a yau domin ka samu profit, ka dan samu kuɗi. So kai tsaye za ka ga cewa mun ce gashi nan wurin future trading signal, ga kuma wannan shine coins ɗin da za a yi trading a long, gashi nan an rubuta long. So wannan kuma market entry, kawai zaka sanya market wurin nan, kuma leverage cost zaka sa 20, target 2.8, stop loss 2.4, sai kuma use 10% of your capital. Saboda in kana using 10% a hankali a hankali, wata rana zaka je kai opening order da 20%, 30% da duk abin da ga dama.
So yanzu alal misali a ce za mu trading da wannan coins ɗin, tunda shi muka aje, kai tsaye sai in koma cikin Bybit ita kamar yadda kuke gani. Bayan na maida kuɗi na daga spot wallet sun koma derivatives wallet, kai tsaye sai in danna wannan wurin, gashi nan wurin derivatives. Ina danna derivatives nan wurin, zai nuna man komi ke gare ni a nan wurin, zai nuna available a USDT ita da komi da komi. So yanzu kai tsaye, tunda akwai coins da muke so mu trading, da ka shigo wannan wurin sai ka danna a nan, gashi inda na zagaye, a nan ne za ka yi selecting coins ɗin da za ka yi trading. Da ka zo nan sai ka duba ga wani coins ne aka sanya maka. A nan za ka ga sunan coins ɗin da aka sanya, gashi nan wurin RNDR. Sai kawai ka dawo nan ka rubuta RNDR, gashi nan, kawai sai ka danna shi kamar haka. Kana shi kamar haka, kawai za ka ga ya buɗe maka nan. Sai ka koma nan wurin kuma ka ga cewa to me aka baka a entry. Entry ɗinka market price ne. Sai ka dawo nan wurin, a nan wurin idan yana kan limit ne sai ka maida shi market. Alal misali kamar haka, za ka ga haka akwai limit, akwai market, akwai kuma conditional. So kawai sai ka maida shi kan market ɗin nan. Da ka taba shi kan market, shikenan. A nan wurin sai aka ce maka nan ka zaɓi 10%. To a nan shine 10% ɗin da aka ce ka zaɓa. Sai ka ɗan ja haka. Da ka ɗan ja, za ka ga cewa can cikin rubutun za ka ga yana rubuta maka, gashi na rubuta man 10%. In ka ja shi kai shi nan 20%, to amma dai a tsaya 10% din kamar haka. In ka tsaya 10% a nan wurin kuma za ka rinka kallon shin nawa za a zara daga cikin wato derivatives dollars ɗin da ke gare ka ka je kai wannan trade din. A nan ƙasa za ka gani, in ka ga kai 0.1 abu bai maka ba, kana iya ka ƙara jin shi ka kai shi 20% ko nawa dai. Kawai dai ana so ka kasance cewa risk management din abin da zaka yi shine a wannan wurin, ka san me zaka sanya da sauransu. Da zaran ka yi wannan, akwai wuri inda zaka ga gashi nan a rubuta maka a TF/SL. Idan ka duba a nan wurin ma za ka ga cewa akwai shi, gashi nan shine TS, wato target, sai kuma nan wannan S shine stop loss. So idan ka tashi zaka ga me aka rubuta maka a wannan target din, sannan me aka rubuta anan a target. Kun ga anan wurin dai a target, bari in copy shi anan. A target anan wurin an rubuta 2.81715. A wannan shine target. Kawai sai in zo alal misali a ce in copy shi kamar haka. So dai wannan trade din trade ne tun ɗazu, ba mu sani ba shin still zai mamun wannan yanzu, tunda an riga an yi shi ba aka yi shi ba. So kawai sai in danna nan wurin. Idan nan wurin, sai kawai in zo in danne nan, sai in sa wannan price din kamar yadda kuke gani, saboda yanzu price din ya riga ya canja, bai zama lalle bane ba a ce zai mamu running yadda muke so. Amma haka zaka ɗauko shi ka sanya nan ma, kuma sai ka taɓa nan ma, sai ka zo ka ga cewa menene aka baka a stop loss. Ga yanan wurin 0 point, sorry, gashi nan wurin 2.43045. So wannan shine shi kuma, wato sai kawai ka kwafe shi, shi ma sai ka zo ka sanya shi a wurin shi kamar yadda yake nan ƙasa. Da ka sa shi a nan wurin, za ku ga cewa gashi nan wurin. Sai ka duba ga me aka ce maka a wannan trade din, menene za a yi. Sai aka ce long, gashi nan wurin. Akwai bambanci, akwai long, akwai kuma short. In aka ce long, gashi nan long. Sai ka dawo kuma nan, kai ma nan wurin sai kai selecting wannan long din nan, dama yana kan long ne, nan kuma short. In aka ce long kenan kamar ka zaka siya, in aka ce short kuma kamar zaka saida. So da kai wannan a nan wurin, sai ka zo ka taɓa wannan confirm din. So yanzu zai iya tafi, zai iya ba zai tafi, saboda signal din komai da komai ya riga ya wuce, ya canza. Ina so dai kawai in muku demonstration ne. So kai tsaye kawai sai ka danna confirm. Kana danna confirm, zaka dan bashi lokaci, kawai za ka ga cewa ya je ya seta maka komai da komai naka. Akwai, za ku ga shi gashi nan ciki, akwai stop loss, akwai kuma take profit. In aka ce maka stop loss kenan, idan kuɗin ka suka je suna ragewa ƙasa da abin da kai ka seta, so kawai order din zai automatic stopping. So yanzu je ka alal misali ka zo kawai ka seta order ɗinka kamar nan wurin haka. So da ka seta order ɗinka, a ce ka seta order ɗinka, sorry, so da ka yi haka, abin da za ka yi anan kawai sai ka zo ka danna wannan long ɗin, shine za ka sa order ɗinka ta fara aiki. So da ka danna shi kamar haka, za ka kawai ya ce maka gashi nan wurin order submit successful. Da ya ce order submit successful, za ku cewa gashi nan wurin kuma akwai order guda biyu nan kadai. Zan taɓa nan wurin, gasu nan wurin guda biyu. So a nan wurin za ka ga cewa ga order ɗina ya fara running, nan ma gashi yana running. So a nan wurin za ka rinka ganin percentage ɗin da ka fara samu a cikin wannan order ɗin da kai placing, shin kana riba ne ko kana abun nan. So akwai abin da ake ce ma close by a wannan wuri. In ka ga close by nan wurin ba, so kawai idan ka taɓa nan kan abun nan ɗinka, za ka ga cewa idan ka bana samun riba a cikin wannan trade ɗin, za ka ga a wannan wurin yana maka plus, sai ka gan shi ya koma green. Idan kuma irin a ce kuɗin yana ragewa ne bisa kai yanda kai placing trade, za ka gan shi kuma yana maka minusing percentage.
Kamar yadda yake mai yanzu, kun ga gashi nan kawai ya koma green. So akwai wani hoton da zaka ga ana sharing a cikin group. Zaka taba wannan wurin, kana taba wannan wurin zai kai ka inda, alal misali, gashi kaga plus 0.57. So ba kowa ya san inda ake taba nan ba. To da kai wannan kawai zaka zo ka ɗauke shi, kana iya kai saving din shi cikin wayarka ko kai sharing din shi a Facebook, a Twitter, duk inda kake so dai zaka iya kai sharing din shi. So yanzu kuma in ka danna haka, zaka ga cewa gashi nan wurin ya nuna minus 1.7 kenan. Kaga idan ka ce in ka tsaye, in kai closing trade ɗinka haka, kai losing 1 point something percent. So kaga alal misali a nan wurin ma kadai ba sai abin da ka saita ba zai maka aiki. Kai da kanka kana in kai placing trade, ka zo ka kalla da ya baka irin plus 20, plus 60, plus, ya danganta da kawai yanayin tunaninka, plus 80, plus 70, plus 50. Kawai kana iya ka zo ka danna wannan wurin, gashi nan wurin close by. Kana danna wannan close by din, za ka ga cewa zai baka dama kana iya kai closing din shi by 10, 100%, by 75%, by 10%, by 20%. Wannan shine irin kama a ce kana so kai closing din shi da kaɗan kaɗan. In kuma kawai kaga cewa ka san profit ɗinka yadda kake so, kawai ka danna 100% din nan, kawai ka danna confirm. Kana na confirm, za ka ga cewa wancan trade din ga can successful. Yanzu trade ɗina kawai ya rage guda ɗaya wanda dama shi aka tadda. Idan na taɓa nan wurin, za ku ga cewa gashi trade ɗin, wato mun riga an samu 0 point something. So kawai kana idan na wannan kai saving, kai allowed. So idan ka tashi, kullum muna so kowa trade ɗin da yayi, bayan ya riga ya mashi haka, ko kuma mun ce a tsaye da trade, mutum ya samu percentage ɗin shi da ya samu a nan wurin. So kullum muna so kafin kai closing order ɗinka, kafin ka danna kai closing, ka rinka danna wannan wurin, gashi nan wurin. Kana danna shi zai baka dama irin wannan ya fito maka. Da ya fito maka, mu kuma sai ka danna akan gashi nan wurin sharing. Zaka iya ko kai copy, zaka iya gashi nan save, zaka iya email. To ka danna mana a wannan wurin, wato ka da shi Telegram. Kana zuwa kawai sai ka sa shi a cikin wannan a group ɗin namu na abin nan na traders, alal misali kamar haka. So kullum akwai lokutan da idan muka bada signal, zaka rinka kawai abin nan, sai ka zo kai amfani da shi, sai ka tura shi kamar haka. Wanda kuma insha Allah kowa muna so mu rinka ganin yanayin yadda nashi yake da kuma yanda yake moving ba tare da wani bata lokaci ba. So insha Allah a nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar yadda kuke gani, mun dan koya muku 'yan abubuwa ne kaɗan daga cikin Bybit, wanda kuma insha Allah za mu ci gaba da koya muku duk wani abin da ya shahi yadda ake trading a cikin wannan Bybit din, da yadda aka yi duk wani abin da mutum bai gane ba, kai tsaye zai iya mana tambaya domin mu mashi bayani yadda ake komai da komai ba tare da wani ɓata lokaci ba. Mun gode.